Yake yi wa'azi ne, karantarwa ne, jihadi ne, sallah ce, menene, duk abin da yake yi a duniya yake nufi, ashe ba yana yi don Allah ba. Man kana yuridul ajilata, sai Allah ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u. Za mu gaggauta mai cikin duniya abin da muke so, liman nuridu, ga wanda muke so. Kaga ashe kenan in kana son duniya a baka, ba wai kowa Allah ya alƙawarin mai son duniya yayi don duniya zai bashi duniyar ba. Kuma ba abin da kake so Allah zai baka ba, abin da Allah ke so shi zai baka, kuma yana bayarwa ga wanda yake son ba. Ashe wannan ya nuna da yawa mutum ke yi don duniya kuma Allah ya ƙi bashin. Kaga 2-0 kenan, Allah ya raba mu da 2-0. To shine ya ce man kana yuridul ajalata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Za mu gaggauta mai abin da muke so ba abin da yake so ba, kuma liman nuridu, ga wanda muke so, ba ga kowa da kowa ba. To bayan mun bashi duniyan nan, thumma ja'alna lahu jahannama, sannan gobe kiyama mu sanya jahannama ta zamo makoma gare shi. Mazamuman, yana abin zargi, madahura, yana abin tunkuɗewa daga rahamar Allah. Subhanallahi. To mi a ranar duniyar da an ka baka? In ma an bakan kenan, kai aikin ibada don neman duniya, an baka duniya, amma gobe kiyama baka tambayi Allah komai ba illa wuta, ka zo an saka jahannama. Me albarkar duniyar da an ka baka? Duniyar duk kwana nawa ce? To balle inda hasara take, babba hasara 2-0. Kai don duniya baka yi don Allah ba, kuma Allah ya ki baka duniyar, kuma ka ce gobe kiyama a saka wutan. 2-0 kenan, Allah ya raba mu da 2-0. To shine ya ce aljalna lahu fiha ma nasha liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha, za mu sanya wutar jahannama gare shi ya shige ta. Mazmuman, yana abin zargi, madhura, abin tunkuɗewa daga rahamar Allah. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha.
أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man arada al-akhirah, amma wanda yayi nufin lahira, duk ayyukan da yake aikatawa na addini bai da wata manufa illa don neman lahira. Allah ka sanya manufar mu ta zantar lahira ba ta duniya ba. Wa man arada al-akhirata, wanda yayi nufin lahira da ayyukan da yake aikata na ibada, ya ku bayan Allah, wasa alaha sa'ayaha, kuma yayi aiki gare ta ita lahira irin aikin lahira. Wani irin aiki ne na lahira? Aikin ibada, aikin alkhairi. Don baka saba ma Allah ka ce kai don neman lahira. Ko ana neman lahira da sabon Allah? Da me ake neman lahira? Da aikin alkhairi. Allah ka ba mu iko. Wasu alaha sa'ayaha wa huwa mu'minun, kuma yana mai imani, domin shine sharadin karɓar aiki. Komi kyawun aiki Allah ba zai karɓe shi ba sai in an aikata shi tare da imani. To fa'ul Allah ya ce fa'ulaika kana sa'ayuhum mashkura. To waɗannan don neman lahira kuma sun kai aiki irin na lahira, aikin ƙwarai, to fa'ulaika waɗannan kana sa'ayuhum mashkura, su au waɗanda aikin su ya za abin gode ma. Allah ka sa mu aikata abin da Allah zai gode mana. Sai Allah ya ce kullan numiddu ha
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك.
Na'am.
وما كان عطاء ربك محظورا.
Yanzu ba an ambaci labarin mutane biyu da sakamakon kowane wanda yake ayyukan da yake aikata na ibada yana yi ne don neman duniya da kawar duniya, sannan wanda ayyukansa yana yi ne don neman lahira. Ko sai Allah ya ce kullum kowanne da cikin biyun nan, da mai neman duniya da mai yi don lahira, numiddu, za mu taimaka mishi, ha'ula'i, waɗancan masu yi don duniya, wa ha'ula'i, da waɗancan masu yi don lahira, kowanne za mu taimaka mai. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika, daga kyautar Ubangijinka. Allah ar-Rahman ne. Nan duniya da na kware da mugu kowa ya shigo cikin rahmaniyar Allah. Allah na iya ba kowa. Shi yasa kaga Allah duk da yake bai da shiri da Jonathan, ya game Najeriya gaba ɗaya ba Jonathan. Haka ne ko ba haka ba ne? Inda duniya tana da kima, wallahi da ba a ba Jonathan ko kansilan local government ba. Amma don ya nuna ba komai bace ya ba Jonathan. Ya ba Osinbajo. Yau daga Buhari sai wa? Sai Osinbajo. Akwai bambanci tsakanin Jonathan da Osinbajo? Har Osinbajo ya zama sharri bisa ga Jonathan. Don na taɓa buga misalin su, nace kamar jahilin musulmi ne da Mallam Kabiru Gombe.
Wai haɗari da jahilin musulmi da Mallam Kabiru Gombe, wai haɗari. Mallam Kabiru Gombe ya haɗari. Madalla, tun da yau kabba Mallam Kabiru Gombe mukami mi zai bi? Addini ɗaya zai taimako fafa babu ƙyaƙƙaftawa. Amma jahili shi ko addinin bai sani ba, addinin bai da girma garai. Don haka yana iya riƙa mukami har ya ƙare komi bai yi addini ba. Ina fatar kun fahimta. To haka Osinbajo yake da Jonathan. Jonathan jahilin Kirista ne, amma Osinbajo mallami ne. Mallami ne na Kirista. Da haka duk guda ce, amma kuma duk dai tunda yana bayan mai gaskiya, kaga duk shi ma mai gaskiya ne. Irin gaskiyarsu ta APC ta 'yan siyasa, eh. Amma yanzu an ga gaskiya ko? Duk abin bula ce. Gaskiya ce ko bula ce? Wala bula ce. Bula ɗaya ce. Ba haka an kaso ba, ƙanin miji ya fi miji kyau. To Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da su. Madalla. To sai Allah ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika. Kowanne za mu ƙara mai daga kyautar Ubangijinka. Wance ne yanga za mu bashi mai neman duniya, shi ma wancan mai neman lahira za mu bashi. Sai Allah ya ce wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Kyautar Ubangijinka bata kasance abin hana ma kowa, kowa Allah zai bashi. Ga su Rochas nan babu ko la ilaha, ko tsalki ba yi balle la ilaha illallah. Amma ga yana har shi ke zuwa yana gina ma musulmi makarantun ne, yana taimakon musulmi. To iri ne duk abin da kun ka san yayi, in dai bai la ilaha illallah ba, wallahi aikin banza ne, bai da lada ko ta ibbe wurin Allah. Iyaka nan in Allah na so ya taimake shi inda duk ya siyasa ya ci, in ya bi da kwangila ya samu ta buga mai nan duniya, amma lahira ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Allah ya kare mu da kariyarsa. To kaga waɗannan su ne abubuwan da ke kore ikhlasi. Na faɗa muku aiki ba zai zan na ƙware ba sai ya cika sharuɗa biyu, ikhlasi da mutaba'a. Nace muku ikhlasi shi ko akwai abubuwa uku da ke hana shi: shirka, riya da yi don duniya. Allah ya kare mu daga gare su. To sai mutaba'a, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ba zai kyautata aiki ba zai zama mai kyau Allah ya karɓe shi ba sai in an yi shi tare da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malamai sun kace ita kuma mutaba'a tana da abubuwa guda shida da ke tabbatar da ita. Yadda ƙasar rukunnan imani guda nawa ne? Guda shidda. Haka mutaba'a ita ma tana da abubuwa shida da ke tabbatar da ita. Na farko shine as-sabab. Na biyu aljinsu. Na uku alkaifiya. Na huɗu alƙadaru. Na biyar azzaman. Na shida almakan. To waɗannan suke tabbatar da mutaba'a. Me ma'anarsu? Na farko an ka ce asbab. Aikin da ka aikata, mi asbabiyar da yasa ka aikata shi? Yawan sallah, muna sallah ko ba mu sallah? Da mun yi sallar la'asar. Me dalilin da yasa muke sallah? Saboda Allah ya umarni. Umarni na cikin Qur'ani, Allah ya ce aqimus salata wa atuz zakata. Ashe sababbiyar sallah don Allah ya yi umarni, annabi ya bayyana. Muna da sababin kware ko ba mu da? Sababi na ibada ga wa ake samu nai? Daga Allah ko sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin nan da ka aikata, mi asbabiyar da yasa ka aikata shi? Mutum ne yayi fultanki ya cika cikin sa, yana ƙara ya ce alhamdulillahi allazi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Sai wani ya tambaye, ka ci abinci ka kada wasu maganganu don me? Ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci abinci ya karanta wannan addu'a, Allah zai gafarta mai ƙananan zunubansa. Sabab me ya sababi yadda ya sai wannan addu'a? Saboda manzon Allah ya ce ayi. Ina fatar kun fahimta. To duk sanda ka aikata aiki an ka ce ma mi asababi ya aikin, ka guru-guru da idanu, baka da aya baka da hadisi, kaga baka bi manzon Allah ba. Wa ka bi? Baka bi manzon Allah ba. Don haka wannan aikin Allah zai karɓa shi? Allah ba zai karɓa ba. Muna tare? Kamar misali sai ga musulmi, wasu musulmi inda duk watan Rabiul Awwal ya kama shekara dot, sai ga ana ta bukukuwa, ayi abinci, ayi yanke-yanke, a kashe shanu, a yanke shanu, a yi taro, a kira malamai, a zo bayan an kwashi gara, a yi karance-karance, a yi kasidu da sauransu.
Sai ka tambaya wai me yasa ake waɗannan abubuwan inda duk watan Rabiul Awwal ya kama, musamman 12 ga watan Rabiul Awwal. Sai a ce ai saboda soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sun manzon Allah ke sa ana yi, ce eh. To ina dalili? Shi manzon Allah, Allah ya ce masoya manzon Allah su yi haka nan, ko manzon Allah ya ce masu sun sa su yi waɗannan bukukuwan? Sai mutum sai yo ba kuru-kuru da idanu. Kaga ashe ya nuna kenan babu sababi na ƙwarai ko? Madalla, saboda mi? Saboda baya umarnin Allah, babu na manzon Allah. To irin waɗannan ayyuka, duk aikin da bai da sababi daga manzon Allah, to wannan ba karɓaɓɓe ba ne. Shine abu na farko mai tabbatar da mutaba'a, as-sabab. Me sababi yadda yasa kai kaza? Wanda zai shiga makewayi jama'a, an nemi ya ce bismillah kafin ya shiga. Sai yayi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman tsarin ka daga aljannu maza da mata. Ashe kenan akwai aljannu makewayi. Sai annabi ya ce to a nemi tsarin Allah. In mutum ya fito da makewayi sai ya ce mi ya biya buƙatar sai ya fito. In ya fito waje sai ya ce gufranaka, muna neman gafararka ya Allah. In mutum yayi haka nan an ka don mi, sai ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Me sababi yadda yasa ka karanta wannan addu'a? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Shine asbab. To shine abu na farko mai tabbatar da mutaba'a. Abu na biyu shine aljinsu. Dole ibadar da za ka yi ya zan da ka yi ibada da jinsin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ibada da shi. Muna tare? Misali yanzu kamar layya. Waɗanne irin jinsin dabbobi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi layya da su? Bahimatul an'am, dabbobin gida, raƙumma, shanu, tumaki da awaki. Su ne jinsin dabbobin da manzon Allah ya da ayi layya da su. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai an kai sa'a, kana da gona kana kiwon jimina. Ana layya da akuya ko? Da jimina da akuya wafi daraja wafi tsada? Jimina ta fi tsada. Kana kiwon jimina sai ka samu jimina guda katanya an sai ta miliyan 1.5 kace baka bari ba. Lokacin laye yayi sai ka kama katanyar jiminan nan ta miliyan 1.5 sai ka yi laye da ita. Layyarka ta yi? Don mi da bata yi ba? Domin jimina ba ta cikin jinsin dabbobin da manzo Allah ya ce ai laye da su. Ina fatar kun fahimta. Kamar irin mu maciya doki. Safiyar sallah sai ni jawo doki ne laye da shi. Bello ya ba yayi laye da doki. Layata ta yi? Ba ta yi ba. Don mi? Ba a cin doki koko? Ana cin doki, doki halal ne ga shari'a ko? Amma me yasa kun ce layata ba ta yi ba? Domin doki bai cikin jinsin dabbobin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai laye da su. Duk da yake kuma mun san da jiminan nan da dokin nan sun fi, ba akwai abu kai ko raƙumin sun hiya kuɗi. Amma dai in kai Allah ba zai baka lada ba. Don me? Saboda babu mutaba'a. Baka bi manzon Allah ga jinsin abin da manzon Allah ya ce alayye da shi ba. Ina fatar muna tare. To shine abu na biyu mai tabbatar da mutaba'a, jinsi. Sai na uku, kaifiya. Yaya annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi ibada? To ya zan kai ibadan nan yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi ta. Yanzu sallah, yaya shari'a ta ce ayi sallah asali? Ya shari'a ta ce ayi sallah da tsaye. Tabaraka wa ta'ala yana cewa hafizu ala salawati was salatil wusta.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce hafizu ala salawati, ku tsare akan salloli, was salatil wusta, da sallar nan mafificiya. Wacce ce salatul wusta? Cikin hadisi sahihi manzon Allah ya ce salatul wusta hiya salatul asr. Ina fatar kun fahimta, sallar la'asar ya ce salatul wusta. To Allah ya ce ku tsare salloli, musamman sallar nan mafificiya, sallar la'asar. Tafi kowace muhimmanci. Sai Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina, ku tsayu ga Allah in za ku sallah kuna masu da'a. Ashe kenan yaya Allah ya ce ai sallah? Da tsaye. Sai dai in lalura ta kama ka, rashin lafiya ko wata lalura wanda ke hana ma sallah da tsaye, to wannan ayyar da kai sallah da zaune. In ma baka yadda zane kai da kwance.
Domin hadisi ya tabbata, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Imran dan Hussein bai da lafiya, yana fama da atuni. Sai manzon Allah ya zo diba shi, abin ya kai ga bai ma iya sujuda, sai ya ɗauki filo. In yana sallah bai iya kai goshin, sai ya aza goshi ne ga filo matsayin sujuda. Ko da annabi ya zo ya iska ma Imrana, sai ya cire filon ya jefar, sai ya ce salli qa'iman, fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala janbin. Kai sallah da tsaye. Ashe kenan yaya ake sallah? Da tsaye. Yace sai in baka iya sallah da tsaye kai da zaune, in baka iya da zaune to kai kwance. Waɗannan su a halulluka guda uku da manzon Allah ya ayyana aka sallah. In kana iya asali da tsaye ake sallah, in baka iya kai zaune kai abinka, in ko zaunin baka iya to kai kwance. Ina fatar kun fahimta. Kaga su wane ne an ka yadda masu yi sallah da zaune? Ma'abuta lalurori. To sai ya zan baka da lura, baka da lalura komi, baka da rashin lafiya, ka ci tuwo, ka kwashi tuwo, ka koshi lafiya lau kake, sallar isha ina sai kai kwancin kai ta da kwance. Akwai ta? Babu ta. Don me da kun ce babu ta? Saboda bai yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da bai bi kaifiya ba. Eh? To kaddara yayi da tsayin da ya zo sallah, in an ka zo sallah yaya annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Yaya annabi ke sallah? In na farko sai ya kabbara harama bayan iqama, sai ya kabbara harama, da kabbara harama sai mi? Sai karatu. In ya gama karatu sai ya ruku'i, in ya ɗauko daga ruku'i sannan ya ga sujuda. Haka manzon Allah ke sallah sallallahu alaihi wasallam. Haka kaifiyar sallar manzon Allah take ko? Shikenan sai ka zo zaka sallah, kana yin kabbara harama sai ka noce ga sujuda. Da kai yi sujuda sai ka ɗauka ko sannan ka tashi tsaye kai yi karatu. Da kai yi karatu sannan kai yi ruku'i. Kana ƙarin ruku'i ka ɗauko sai ka ƙulla raka'a ta biyu. Kai yi sallah haka na akwai ta? Babu ta. Don me? Saboda baka bi kaifiyar yadda manzon Allah ya karanta ayi sallah ba. To shine abu na uku na mutaba'a. Na farko shine asbab, na biyu aljinsu, abubuwan da ke tabbatar da mutaba'a. Na uku kaifiya. Dole kai kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi. Sannan na huɗu shine alqadaru. Duk ibada wanda shari'a ta iyakance to laifi ne gare ka ƙara. Yan sallar subahin raka'a nawa an ka ce mu yi? Raka'a nawa an ka farlanta mana? Raka'a biyu. Sai ka yanzu ni ga ni ƙato maji ƙarfi lahiya lau, raka'a biyu din mi wallahi ni ina iya da biyu. Ka zo sallar subahin sai kai raka'a huɗu. Akwai ta? Babu ta. Don mi? Ka wuce gwargwadon abin da shari'a ta ce. Ka zo az-zuhur ka ce yaya ina lafiya lau, ban da aikin komi, ban da komi, kuma ga ni lafiya. Raka'a huɗu sai min kaɗan, sai kai raka'a takwas ga sallar az-zuhur. La'asar kai takwas, mangariba kai shidda, isha'i kai takwas. Akwai su? Babu. Saboda me? Saboda ka wuce gwargwadon abin da shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iyakance. Kaga wannan shi ya tabbatar mana da wata kissa da Shehu Usmanu ta game da wallahi barahmati ya hikaito cikin littafansa da Ihya Sunna da Bayanul Bid'a Shaytaniyya. Kun karanta su ko? Madalla. Shehu Usman ya hikaito kissa. Yace wani bawan Allah ya ji hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin manzon Allah. Cewa manzon Allah ya ce duk wanda ya salla farilla yayi tasbihi 33 bayan ƙari sallar farilla, yayi tahmidi 33, yayi takbiri 33, ba 99 kenan ba, ya cika 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. To annabi ya ce za a gafarta mai, za a kankare mai ƙananan zunubansa in sun yi yawan kumfan teku. Ƙananan zunubai banda kaba'irori, in sun yi yawan kumfan teku, in kai sallar farilla kai wannan tasbihin, to za a gafarta masu. Bawan Allah ga ya ce ah to ai ni ina yin fiye da 33. Don hakan ga inda duk yayi sallah sai yayi tasbihi 100, tahmidi 100, takbiri 100. Ya samu tsawon lokaci yana yi. Da Allah ya so ya mai wa'azi, ran sai ya kwanta, sai ya yi mafarki cewa alkiyama ta tsaya. Cikin mafarki alkiyama ta tsaya, ana ba mutane lada ayyukansu. Sai mala'iku sun kai kira, ina masu tasbihi bayan sallar farilla? Sai mutane sun ka taso, har da shi sai ya taso. Sai an ka zo a bawan galada, a bawan galada, a bawan galada, sai da an ka kare da kowa ga hitsayi. Yace to ni fa? An ka ce mi? Yace ah, waɗancan ba tasbihi suka ba. Yace ni ma ina tasbihi.
Sai mala'iku sun kace mai, ya kake yi? Yace ni 100 100 nake yi, tasbihi 100 inda duk ni sallah, tahmidi 100, takbiri 100. Sun kace ai ma haka za a mar sahibu shar. Ai mai shari'a annabi kenan sallallahu alaihi ba haka yayi umarni ba, 33 yayi umarni. Ana kai ga wannan gaba sai ya farka. Sai ya ce to ashe ƙari bisa ga wanda manzon Allah ya ce haɗari ne, ba ƙoƙari ba ne. Sai ya tuba ma Allah da bakin sannan bai sake ƙari ga abin da annabi ya iyakance ba. Ina fatar kun fahimta. Don haka abin da ke tabbatar da mutaba'a na huɗu shine alƙadar, tsayawa ga gwargwado abin da shari'a ta iyakance ga gwargwado. To in ka ƙara abin nan da ka ƙara ya zama null and void and of no effect. Ina fatar kun fahimta. Ka tsaya gwargwadon abin da shari'a ta ce. Sai abu na biyar, na nawa? Na biyar shine az-zaman. Duk ibada kowace wanda an ka sama zamanin yinta, to dole na in kana son Allah ya karɓan ma ita, to ka yi ta zamanin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa. Watan azumin farilla, wane lokaci Allah ya farlanta mana shi? Watan Ramadana. Tabaraka wa ta'ala yana cewa shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Na'am.
فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Na'am.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Kafaka. Tabaraka wa ta'ala ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadana wannan da anka saukar da Qur'ani cikin sa, hudan linnas, wanda yake alqur'ani shari'a ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma bayani ne na shari'a, wal furqan, da kuma rarrababbin hukunce hukunce. Ko sai Allah ya ce man shahida minkum sha, duk wanda ya halarci watan nan ash-shahra, alif ɗin nan ta mece ce? Ta ahadu zikiri ce. Mi an ka ambata baya? Shahru Ramadana. Sai Allah ya ce man shahida minkum, duk wanda ya halarci watan nan na Ramadana, minkum, daga cikin ku, ko da watan ya kama yana mazaunin gida lafiyayye bai da wani uzuri. In mace ta lafiyayya, babu jinin al'ada, babu jinin haihuwa, babu wani uzuri, babu halin tafiya, sai Allah ya ce falyasum, ya azumci watan. Ashe kenan wane wata shari'a ta iyakance mana mu azumta? Watan Ramadana. Sai ka ce a to ai Allah ya ce wastabiqul khairati, Allah ya ce ku yi rigangantu ga ayyukan alkhairi, don haka ni ban tsayawa har Ramadana, tun Rajab sai ka yi azumin ka. Dama dai azumin Ramadana ba 29 ko 30 ba, Rajab kuma an kai sa'a ma 30, sai ka yi 30 cikin watan Rajab. Yayi? Bai yi ba. Don me? Saboda baka yi daidai cikin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa ba. Kaga baka yi mutaba'a ga manzon Allah ga zamani ba. Ina fatar kun fahimta. Hakan ga sahiyar sallar layya, ka sai ragonka gudan ƙato mai mai na layya, safiyar sallah gari na wayewa ka dawo, gabanin maka abin sai ka kama rago ka yanke, ka kire mi sunan shi mai fiɗa barunje, don Allah ya sauri a gyara. Sannan ka te kai yi wanka ka sa tufafi za kana masallaci, ka ce mata to a yi sauri kayan mu taso a gyara. Layyaka ta yi ba ta don me? Baka yi lokacin da manzon Allah ya ce ba. Yaushe ne an lokacin yanke dabban layya? Bayan an taso da masallaci. Kai ko sai kai yanke gabanin sannan, don haka layyaka ba ta yi ba. Ragonka ya zan shatu lahamin. Ina fatar kun fahimta. Don hakan ga duk kowace ibada wadda an ka samu lokaci, to ba za ta zama karɓaɓɓa ba wurin Allah sai ka yi ta lokacin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ta. Sai abu na shidda mai tabbatar da mutaba'a shine almakan, wuri. Eh? Wuri li'tikafi, ina Allah ya ce ai li'tikafi? Masallaci. Yace wala tubashiruhunna wa antum akifuna.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Kada ku sadu da matanku kuna masu li'itikafi cikin masallatayya. Sai malamai sun ce ashe daga cikin sharuɗan li'itikafi yin sa cikin masallaci. Sai ka ki zuwa masallaci, sai ka shige ɗakin matarka, ka ki hitowa kwana 10 kana li'itikafi ɗakin matarka. In ka hito, malam, kwana 10 ba mu gani ai li'itikafi da kai ina Nan gida. Li'itikafin ka yayi? A'a, sai dai ka ce khalwa ta 'yan ɗariƙa, ka dai khalwa. Amma ba li'itikafi ba, saboda me? Li'itikafi sai cikin masallaci. Ina fatar kun fahimta. Kai na Allah ya ba iko gabanin Yahudawa su hana zuwa aikin hajji. Dama an ce ku yi niyya ku ta yi aikin hajji, ku ɗauki farali gabanin a hana. Kaga Allah ya kama lokacin da ake hana aikin hajji. Duk wanda adda hannu ga hannu zuwa aikin hajji, in kunne ne yayi ja kamar kosai. Wallahi sai ya ba a sai yawa Allah bayanin dalili ne na hana aikin hajji. Don dai corona kowa ya san ƙarya ce. Ko ciyo mai sunan corona babu, balle a ce corona ta hana aikin hajji. Corona ƙarya ce jama'a. Ta tabbata ƙarya ce ko ba tabbata ba? Yanzu ga ƙwallon ƙafa na ana yi ta ƙasashen Turai. Za ka ga an yi cunkoso, mutum ya fi mutum 20,000. Mutum ya fi mutum 20,000 cikin stadium ana kallon ƙwallo. Amma in an ka nuna masallacin Ka'aba lokacin aikin hajji, ban ma son kallo ne ni. Don ranka ka ɓaci. Ka ji kamar ka fashe da kuka. Allah ya ga mana da 'ya'yan Yahudawa. Allah don rahamarka, Allah duk wanda adda hannu ga hana aikin hajji, Allah ka jaye mana shi, ka ba da waɗanda za su buɗe masallatai na a zo a yi ibada cikin su. To Allah ya shiryar da mu. To shine Allah ya baka dama sai ka tashi wurin aikin hajji. Ka tafi aikin hajji. 8 ga wata sai an ka bar Makka an ka tafi Mina. An haƙwa na Mina, gobe 9 ga wata hanci yayi, ƴan uwanka sun kace Alhaji bismillah za mu tafi Arafa, shirya mana. Kace kai Arafa ni ko ina bani zuwa. Da Arafa da Mina duk ba su tuna cikin haramin Makka ba, don haka ni nan zan tsaye Arafa ta. Sai ka yi zaman ka nan Mina ta Makka, baka ta yi Arafa baka yi tsaye Arafa. Hajjin ka yayi? Don me? Mina tana cikin haramin Makka ko ba ta ciki? Tana cikin haramin Makka. To sai ka yi zaman ka Mina ranar 9 ga wata, ranar da ake tsaye Arafa, baka zo Arafa baka tsaya Mina, hajjin ka yayi? Bai yi ba. Don me? Saboda baka zo wurin da an ka ce a yi tsayuwar Arafa. Mina ba ta cikin inda an ka ce a yi tsayuwar Arafa. Ko ka koma Muzdalifa yadda jahilan Larabawa ke yi kayan musulunci, ba su zuwa Arafa sai su yi tsayin su. Qurayshawa ce sun fi sauran Larabawa, don haka ba su haɗuwa da tukururu, sai su yi zaman su Muzdalifa. Kai ma ka koma Muzdalifa ka yi tsayuwar Arafa a Muzdalifa, hajjin ka yayi? Bai yi ba. Don me? Saboda baka yi inda an ka ce a yi ba. Ina fatar kun fahimta. To haka dai. To waɗannan su ne abubuwan da ke tabbatar da mutaba'a. Na farko shine asbab, na biyu shine aljinsu, na uku alkaifiya, na huɗu alqadaru madalla, na biyar azzaman, na shidda almakan. To aiki ba zai zan karɓaɓɓe wurin Allah ba sai lokacin da za a yi ne an yi la'akari da waɗannan. Yaya mi asababi yayi ne manzon Allah ya ce ayi. Mi abin ga da wane jinsi annabi yayi, kai ma da iri ne kai. Sannan yaya kaifiyar yadda annabi yayi, kai ma kai yadda annabi yayi. Sannan mi agwargwado abin da annabi ya iyakance, ka tsaya haka nan wanda annabi ya iyakance ba ka ƙara ba. Sannan mi an lokacin da annabi ya sa, kai yi aikin nan lokacin da annabi ya sa. Sannan wane wuri annabi ya ce ai aikin nan, kuma ka zo wurin nan ka yi aikin nan. To in ka cika waɗannan, mutaba'a ta tabbata. To aiki ba zai zan amalu salihu ba sai ya cika waɗannan sharuɗa. Na farko al-ikhlasu, na biyu al-mutaba'a. Allah ya kyautata mana ayyukanmu. Sai Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, kuma sun kai imani da duk abin da an ka saukan ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Mi addalili na cewa duk abin da an ka saukar, kakkace wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, sun kai imani da abin da an ka saukar, baka fassara daidai ba. Don mi? Saboda ku diba bima, ma ɗin nan ta bima, ma mausuliya ce. Mausuli kuma yana daga cikin sigogi na umum. Ina fatar kun fahimta. Don haka fassara ta ƙwarai shine wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, kuma sun kai imani da duk abin da an ka saukar ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To yanzu ga tambaya, da mi da mi an ka saukar ma annabi Muhammadu? Alqur'ani an saukar sai ko? Madalla. Shi qur'ani mun san saukakke ne. Da mi kuma?
Da sunna, barakallahu fikum. Da sunna ita ma saukakkiya ce. Me dalilin ku na cewa sunna saukakkiya ce? Me dalilin ku? Saboda faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Na'am.
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Haka cikin suratul Jumu'a ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Na'am. Na'am.
وإن كانوا من قبل لفي ضلال.
Suratul Ahzab Allah na magana da mata annabi ya ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi.
ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Na'am.
وكان الله واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة وكان الله عليما حكيما.
Na'am. To kaga duk waɗannan ayoyin da masu kama da su, tabaraka wa ta'ala suratu Ali Imrana ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, haƙiƙa Allah yayi baiwa ga mu'minnai. Allah mun gode ma. Su wane ne mu'minnai? Mu musulmi. Allah yayi baiwa ga mu'minnai yaushe? Idh ba'atha fihim rasulan, lokacin da ya turo manzo mai girma zuwa gare su, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jama'a, akwai baiwa da ta wuce mana aiko mana Annabi Muhammadu? Babu. Allah mun gode da kai mu cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum ko min anfusihim. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, ya turu manzo daga kawunansu, dan uwansu, mutum irinsu kuma balarabe irinsu. Min anfusihim yatalu alaihim ayatihi, shi manzon yana karanta ma mutane ayoyin Allah. Wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, yana tsarkake su daga miyagun ɗabi'u. Ku bar shirka, ku bar shangiya, a bar zina, a bar liwaɗi, a bar ƙarya, a bar cin haram, duk abin da bai da kyau a bari, a dawo a yi sallah, a yi tauhidi, a sada zumunta, a yi salati ga, a yi ayyuka da ƙwarai. Shi aw wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga miyagun ɗabi'u. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, kuma yana karantar da su alkitaba, littafi alqur'ani, wal hikima. Sai malamai sun kace duk inda kaga Allah ya hada alkitab da wal hikima, to hikiman nan sunna ake nufi. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, kuma yana karantar da su alqur'ani da kuma sunna. Wa in kanu min qablu lafi dalalin, duk da yake sun kasance gabanin aiko manzon nan, to suna cikin wata irin bata bayyananniya. Haka cikin suratul Juma'a, farko farko suratul Juma'a, tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Allah shine wanda ya turo manzo mai girma, shi a hikiman nikirat, rasulan ya zo da nikira. Allah shine wanda ya turo wani irin manzo mai girma fil ummiyina, cikin jahilan Larabawa. Lokacin nan ba kabilar da ta hi kowa jahilci kamar Larabawa. Har buga misali aka in kai jahilci kamar Balarabe. Ina fatar kun fahimta. To sai ya turo manzo wanda ya fi kowa, wanda ya zo ya karantar da duniya. Yace huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, da cikin su kuma wanda yake daggare su, mutum ne irin su kuma balarabe ne dan uwansu. Yatalu alaihim ayatihi, wanda yake yana karatun ayoyin Allah gare su, yana karanta musu ayoyin Allah. Wa yuzakkihim, kuma yana tarbiyyantar da su, yana tsarkake su daga miyagun ɗabi'u zuwa ga ɗabi'u godaddu. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma yana karantar da su alqur'ani da kuma sunna. Duk inda kaga an hada alkitabu wal hikima, to hikiman nan sunna ce. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Ahzab Yana magana game da matan annabi, sai ya ce ya ku matan annabi, wadhkurna, kutuna, ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karanta cikin ɗakunanku, min ayatin lahi wal hikima, na ayoyin Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وكان الله لطيفا خبيرا.
To ka gani ya ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikima.
إن الله كان لطيفا خبيرا.
Ba kai na ba. Alqur'ani kenan ko? To madalla. To sai malamai sun ce duk inda kaga an hada alkitabu wal hikima, hikiman nan sunna ce. Me dalilin malamai? Saboda hadisan da na tabbata kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hadisi ya tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Ni an bani alqur'ani da kwatankwacin sa tare da shi. Shi alqur'ani ga yana mun san da shi. To me ya kwatankwacin alqur'ani da anka ba manzon Allah? Sunna. Don haka ashe kenan yadda Allah ya saukar da alqur'ani haka an ka saukar da sunna. In dai hadisi ya tabbata daga manzon Allah to sallallahu alaihi wasallam, wajibcin aiki da shi, ƙarfin aiki da shi ɗai yake da nasin Qur'ani. Bambanci kawai ba za ka zo wurin sallah ka kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi ba a karanta hadisi cikin sallah sai dai nasin Qur'ani. Shine kawai bambancin su. Amma dai ga wajibcin imani da kuma aiki da shi da kuma girmama su, nassin hadisi sahihi daidai ƙarfi ne yake da nassin Qur'ani. Cikin wani hadisi shi ma tabbatacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la ulfayanna ahadan minkum muttaki'an ala arikatihi yatihi al-amru mimma amartu bihi aw nahaytu anhu fa yaqulu ma wajadna fi kitabillahi tabanahu. La ulfayanna ahadan minkum, kan in samu ɗaya da cikin ku inji annabi. A hirna yake yi. Ku saurari wannan hadisi da kyau, hadisi ne hasanun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ulfayanna ahadan minkum muttaki'an ala arikatihi, kan in samu ɗaya da cikin ku ya ku al'ummata yana kwance akan gadonsa. Ya tihil amru, umurni ya zo mai mimma amartu bi, daga abin da ni yi umurni da shi. Manzon Allah ya yi umurni da kaza, aw nahaitu anhu, ko abin da ni hani daga annabi ya hana kaza. Fa yaqulu, sai ya ce ma wajadna fi kitabillahi tabana, mu duk abin da mun ka samu cikin littafin Allah shi za mu bi. Kenan duk abin da bai zo cikin littafin Allah babu ruwanmu da shi. Annabi ya ce ka in samu ɗayan ku kwanci bisa gado ya ce haka nan. Ka kwashi tuwo ka kwanta bisa gado ka ce ai kai iya ka Qur'ani. Qur'aniyun. Sannan da yan kogo masu ɗiba hadisan da sun haga dama su ce mun yarda da hadisi kaza amma hadisi kaza ƙarya Buhari ke yi. Wai yaro ɗan burgumi ma. Dan burgumi wanda bai kosan inda ilimi ya mai daga baba. Yau shi zai cin gyaran Imam Bukhari wanda duniya ta sallama ma. Sannan sai Buhari ga na faɗa muku yau shekara Imam Bukhari da mutuwa shekara 1200 da yan kai. Shekara 1000. Cikin ƙarni na uku an kai Imam Bukhari. Ƙarni na huɗu, na biyar, na shidda, na bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, yau cikin ƙarni 15 muke. 1400 da ‘yan kai jama'a. Kowane ƙarni shekara 100, shekara 100, shekara 100. Mallamai waɗanda duniya ta yadda da iliminsu, ta yadda da nagartarsu, ta yadda da imaninsu, ta yadda da cewa masoya manzon Allah ne. Dubu nawa an kai su kowannensu ƙarni bayan ƙarni suna ta dawulin wannan littafi na Bukhari da na Muslim da na Abu Dawud da sauran littafan hadisi jama'a. Duk hadisan ga sun karanta sun karantar da su. Ba su fahimce su yadda, amma sai wani ɗan yaro ɗan burgumi shaidani ɗan iska. Don wannan ba ilimi ba ne, iskanci ne kawai. Ba jahilci ba, iskanci ne. Yaro ɗan iska ɗan ya zo ya ce ƙarya Buhari ke yi, Buhari ya ci mutuncin ma kai. Inda ba cikin masallaci ba ne da na ya mai ƙwarya. Abin is very painful. Yaro ɗan burgumi. Eh? Yanzu na an ka fara karatun fa. Jama'a yanzu an ka fara karatu kuma yanzu an ka fara da cin duga-dugan malamai. Ya za a yi makaratu Allah ya mai albarka?
Yanzu to in mun ka yadda da maganganun waɗannan yaran cewa hadisi kaza da Bukhari ya kawo ƙarya ce, hadisi kaza da a cikin Muslim ƙarya ce, hadisi kaza da Imam Malik ya kawo cikin Muwatta ƙarya ce, hadisi kaza na Abu Dawud ƙarya ce, hadisi kaza na Mu'jamul Kabir, in mun ka yadda da maganganun su, to kun san abin da zai faru? Mun fi su lalacewa. Don mi? Saboda mun nuna kenan duk waɗancan malamai da duniya ta yi, to kenan duk mun yi watsi da su, yanzu waɗannan shaggun yara su ne malamanmu. Waɗannan shaggun yara 'yan iska, ɗayan banza. To akan irinsu ne manzon Allah ke wannan maganar. Kada in samu ɗayan ku yayi kwanci bisa gado a ce mai manzon Allah ya ce kaza, ya ce a Musa abin da mun samu cikin Qur'ani. Wai yanzu yaro ke ɗauko hadisi ya gitta shi da Qur'ani, hadisi kaza ai ya saba ma aya kaza. Kamance ayan nan, ai hadisin nan ba yau an kai ta ba. Eh? Ba yau an kai shi ba. Duk malamai masu tafsiri sai ka ce mai to mun yadda hadisi ya saba ma ayan nan ko? To kawo mana cikin malaman tafsiri wane malami ya rubuta haka ne ya ce hadisi kaza ya saba ma ayan. Tunda duk malaman tafsirin nan malaman hadisai ne ai. Malaman hadisi ne. Sun karanta waɗannan hadisan. Sun kai tafsiri amma ba su rubuta cewa hadisan ga sun ci karo da ayoyin gaba. Kai yanzu ɗan iska yaro kai ka ganin hadisin ne ya ci karo da ayan nan. Don haka yanzu su Imam Ibn Kathirin, su Imam Ibn Jarir Dabari, Imam Al-Qurtubi, duk sauran malaman da na yi tafsiri jama'a yau duk mu yi watsi da su, yau tafsiran yare za mu amsa, yare za su haɗa mana ai hadisi kaza ya saba ma aya kaza, don haka hadisin nan ƙarya ne. Wannan wallahi ina muku rantsuwa da Allah ba ilimi ba ne, wallahi iskanci ne. Don haka an ka bi hadisan manzon Allah ana ƙaryata jama'a, akwai halaka kamar ka dibi hadisi wanda malamai magabata sun fi ka, sun fi ubanka, sun fi uban ubanka, sun fi duk zuri'arku, sun tabbatar, ka zo ka ƙaryata shi, akwai halaka da ta wuce wannan? Shi yasa nace su tuba. Su tuba. Tun muna mu ɗai. Ka ji yaro ya zo, ai Muawiya kaza ne, Muawiya dan wuta ne. Duk dangin ku a tara su Muawiya fi su. Da dangin uwarka da dangin ubanka duk a haɗa su wuri guda Muawiya fi su. Me dalili na? Saboda Muawiya ga manzon Allah gashi. Waye malamin ubanka? Shi Muawiya manzon Allah malami ne. Da kai da ubanka waye malamin ku? Eh? Muawiya jama'a yayi imani da manzon Allah. Ya mutu yana mai imani, don haka sahabin manzon Allah ne bila adna shakkin. Sannan Muawiya bai tsaya nan ba, sakatarin manzon Allah ne daga cikin masu ɗan an ka sauka ma manzon Allah wahayi na Qur'ani. Cikin waɗanda manzon Allah yake kira su rubuta, sayyidina Muawiya na ciki. Sakatare ne na manzon Allah mai rubuta mai wahayi. Sannan ba manzon Muawiya bai tsaya nan ba, sannan surukin manzon Allah ne, ƴan uwarsa manzon Allah yake aure da ita. Amma duk wannan bai kare Muawiya, sai ka ji yaro shege ɗan iska wai Muawiya zai zagi ɗan wuta na, ubanka a ɗan wuta. Jama'a za mu kira su tuba ko ba za mu kira su ba? Wallahi ku tuba. In ba haka ba Sakkwato ce. Na maimaita ku tuba. Wallahi Sakkwato ba mu ɗaukar ku zo kuna zagin sahabban manzon Allah. Wannan shegantaka da an kai Kano, Sakkwato ba mu ɗaukar ta. In kuma kuna ganin wasa Bello ya buka yi bismillah, shege ya kwasa ga fili nan, ga Sakkwaton nan. Ku fito ku yi. Wanda ke ganin yana da yanci, constitution wai ta bashi dama, ta bashi dama ya zagi sahabbai. Ta bashi dama ya ɗauki littafin mu yana ya mai da littafin mu kamar shara. Yana ƙaryata mana mallamai, yana cin mutuncin malaman mu. Wai constitution ta bashi da, to tunda constitution ta baka dama kawo Allah ka hito kai.